أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal ko kuwa Masjidu Hamidu Sulaimuri, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 94. A har yanzu muna cikin albabul 21 fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi amri zakati wa dhaba'ih. Mun karanci wato as-sunnatu fi amri zakati wa dhaba'ihi. Muna cikin mawdu'in nan na albida'u fi amri zakati wa dhaba'ihi. Mun yi karatu har muka kawo shafi na 123, 133 afwan. A sakin layi na biyu, a sakin layi na uku, malam ya ce waƙad su'ila Malikun radiyallahu anhu, an tambayi Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala, ayukanna sabiyu, shin ana yi wa yaro alkunya? Yaro ƙarami a masa alkunya? Kala, sai ya ce la ba'sa bi dhalika, babu damuwa akan haka, ba damuwa, za a iya yi. Faƙila lahu kannaita ibnaka Abal Qasim, sai aka ce da shi to ai kai ka sa wa ɗanka alkunya da cewa shi ɗin nan Abul Qasim ake kiransa. Faƙala amma ana fala af'aluhu, walakin ahlul baiti yukannunahu, fama ara bidhalika ba'san. Yace ni dai ba zan yi ba, amma mutanen gidana su ne suke masa alkunya da haka, sannan kuma duk wanda ya kira shi da haka ba ni ganin akwai wata matsala. Ni dai ba zan yi ba, ni dai ba zan faɗa ba. Wato abu ne wanda yake da kyawu, babu damuwa.
To amma shi yana ganin cewa yaro ƙarami idan aka sa masa alkunya da wannan, kamar yadda zai zo a gaba, yaro ai bai haihu ba, sannan kuma ana masa tunanin cewa zai haihu nan gaba. Babban abin da ake masa zato shine haihuwansa a gaba. Sai wasu malamai suka ce, to ya idan ya mutu bai haihu ba, ko in ya mutu bai kai wannan lokaci din ba? A nan bayanin yake. Amma dai babu laifi, babu damuwa a yi wa yaro alkunya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wani yaro alkunya, yake cewa da shi: "Ya Aba Nu'aim, madha fa'ala Nughaim?" Ya kai baban Nu'aim, yaya kanarinka ko kuwa tsuntsuwarka, ya kai da ita? Don ya same shi yana wasa da tsuntsuwa ne a hannunsa, alhali sunansa ba Abu Nu'aim ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da haka. To a nan ne maluma suke cewa ai babu damuwa, yaro ƙarami ma za a iya masa alkunya. Kala Ibn Rushdin rahimahullahu ta'ala, Ibn Rushdi rahimahullahu ta'ala sai ce: qauluhu fi takniyati sabi la ba'sa bidhalika. Faɗin Imamuna Malik a yin alkunya wa yaro inda yake cewa la ba'sa bidhalika, babu damuwa akan haka, ya dullu ala anna tarka dhalika ahsanu indahu. Wannan yana maka nuni cewa barin yi wa yaro alkunya shi ya fi inganta a wurinsa, shi ya fi kyau a wurinsa, a ganinsa. Ya ce babu damuwa. Duk abin da aka ce babu damuwa, akwai damuwa cikinsa ai. Duk abin da aka ce ba laifi ka aikata haka, to in ka bincika ta yiwu akwai laifin ciki. Walidhalika sai ya ce fi kunyati ibnihi: wa amma ana fala af'aluhu, walakinna ahlal baiti yukannunahu. A alkunyan ɗansa da aka sa masa Abul Qasim, ya ce ni ba zan yi haka ba, ai ba zan masa ba, amma dai mutanen gidana su ne suke masa alkunya da haka. Wannan yana maka nuni cewa shi dai a wurinsa yin alkunya wa yaro ba daidai ba ne a wurinsa, barin haka ɗin shi ya fi. Wa inna ma kana tarkuhu ahsana lima fi zahirihi min al-ikhbari bil kadhibi. Yace abinda dai ake nufi a nan, barin yi wa yaro alkunya shi ya fi dacewa, shi ya fi kyau, domin abin da yake zahirin abin da ake ba da labari ga wannan yaro akwai labari na ƙarya. Li'anna sabiya, domin shi yaro, la walada lahu, bayi da ɗa, ballantana ma a masa alkunya. Ina fata na fahimta, bayi da ɗa. Sannan kuma ku sani, wato yin ƙarya abu ne wadda hatta dabbobi, ƙanana ƙananan dabbobi, kai hatta irin ƙwari, ƙananan ƙwari ba sa yadda da wannan. Ƙwari dai ba sa yadda da wannan. Wani bawan Allah ya ce wata rana ya zo zai shiga gida, sai idanunsa suka kai kan wata tururuwa, wani ɗan ƙaramin buzuzu haka ya faɗi. Da ya faɗi sai wato ya kwanta ta baya. Ka san buzuzu in ya kwanta ta baya ba zai iya tashi ba. Da ya kwanta ta baya, sai ga wannan tururuwan shi kaɗai yana ƙoƙari ya ja buzuzun, ya gagara. Sai ya ga tururuwan nan ya bashi ya ruga a guje. Da ya tafi sai ya je ya shiga cikin raminsu, sai ya ga tururuwa kamar guda 10. Ba zai iya ganewa ko da wannan ɗin ko babu shi a ciki ba.
Sai suka taho suna masu sauri, suna gudu. Suna zuwa, ya ce sai ya ɗauki wannan buzuzun ya riƙe a hannunsa. Suka zo suka kewaye wannan wuri, ba su ga komi ba, sai suka juya. Da suka juya sai ya aje buzuzu. Sun bar tururuwa ɗaya. Wannan shi ke nuna musu kenan wadda ya gani da farkon nan shi ne. Da ya ajiye shi, shi wannan tururuwan da ya ga buzuzun sai ya ruga a guje, sai ya je ko gaya ma waɗancan ya yi ko yaya, sai suka juyo. Lokacin da suka kusa da buzuzun sai ya ɗauka ya riƙe. Suka zo suka kewaya, ba su gani ba, sai suka koma, suka bar shi dai shi guda ɗayan, suka bar shi dai a wurin. Suna tafiya sai ya ajiye. Sai ya sake tafiya ya je ya shawo kan waɗancan, sai suka juyo. Suna juyowa sai da suka zo suka kusa sai ya ɗauka. Suka zo suka kewaya, ba su gani ba, sai suka juya, suka bar guda ɗayan nan dai. So uku sai ya ajiye. Yana ajiyewa, shi wannan tururuwan yana gani sai ya sake rugawa ya je ya shawo kansu. Da ya shawo kansu ya je sai suka juyo. Suna dawowa sai ya ɗauka. Da suka zo suka kewaye wurin gaba ɗaya ba su gani ba, sai suka haɗu a kansa, sai suka kashe shi. ‘Yan uwansa tururuwan. Shi wannan da ya wannan aiki ya ce ya yi nadamar me ya sa ma bai ajiye wannan buzuzun ba, amma duk da haka ya yi karatu. Wannan ke mana nuni a hatta ƙwari ba sa bukatan ƙarya, ina kuma ga mu 'yan adam. Ƙwari, in dai ƙwaro bai so a masa ƙarya ko ya yi ƙarya ba, to ina kuma ga ɗan adam? Nahnu min babi aula, mu muka fi cancanta kar mu yi wa junanmu ƙarya. To a nan malam ya ce yana jin tsoro kar ya yi ƙarya a wurin yi wa yaro alkunya, baban wane. To ta iya yiwuwa ya tashi shi ya ce babu ruwana da wannan suna, wani suna zan sa wa ɗana. Ina fata ana fahimta. Fa in qulta, idan ka ce ma hukumu tasmiyati bi asma'il mala'ika ka Jibril, ka Jibra'il wa Mika'il wa ma ashbahuma. In ka ce to menene hukuncin sanya wa yaro suna irin sunan mala'iku kamar Jibrilu da Mika'ilu da ma makamantansu? Akwai Jibrilu, akwai Mika'ilu, akwai wane ne? Israfilu. Amma babu wadda muka taɓa ji ya sa wa sunansa suna Azra'ilu. To me yasa? Shi kan ba mala'ika ba ne? Mala'ika ne. To ka sa masa Azra'ilu mana. To malam ya ce, qultu inna zalika makruhun, wannan abin ƙi ne. In dai za ka iya sanya wa ɗanka sunan wasu daga cikin mala'iku, ba za ka sanya masa wani ba, to ka bashi. An fahimce ni ko? Ah, waye taɓa jin wani ya sa wa ɗansa suna Azra'ilu? Babu. To in dai ba za ka iya sanya wa ɗanka suna Azra'ilu ba, to bar sunan mala'ikun nan. Nemi wani suna ka sa wa sunan ɗanka. Kama zahaba ilaihi imamuna Malikun. Wannan matafiyar ita ce tafiyar da imamuna Malik ya tafi a kanta. Wannan fahimtar ita ce abin da imamuna Malik ya doge a kanta, a kai ya tafi. Ina fata ana fahimta. Yana nuni cewa in dai har za ka zaɓe wani, ka bar wani, yarhamukallah, ka bar wani, ba za ka sa masa ba, to ka bar shi. Sai ce fa in qulta hal yadkhulu ismu Malikin fi tilkal karahati li'anna Malikan aidan ismun min asma'il mala'ika.
Tunda shi malam ne, to bari a tambaye shi haka. Wato irin wannan tambaya wani lokaci Muhammad Nasiruddin Albani an taɓa tambayarsa da ya yi magana akan wancan hadisi wanda yake bayani akan sunaye da mutane suke sanya wa junansu na tsarkake su, irin su Muhyuddini, irin su Shamsuddini, irin su Izzuddini, irin su Nasiruddini. Aka ce to yanzu yaya kenan? Ai shi ma sunansa Nasiruddini ne, to me zai faɗa a kai? Ya ce to in laifi ne ba shi ne ya laifin ba. Ya ce in laifi ne ake gani to ba shi ne ya laifin ba, don shi ma ya tashi ne ya samu sunan da aka ba shi kenan. Sannan shi bai fahimci wannan abin wato ba daidai ba ne sai da ya girma ya yi karatu, duniya ga yadda ta san shi da wannan suna aka san shi kafin nan, shi yasa ya bari shi ma. Amma dai gaskiya ita ce ka gaya mutane. Ina fata na fahimta. Gaskiya shine ka gaya mutane. To anan sai aka ce to kai Imamu Malik, ai sunanka Malik ne. Malik kuma wato wannan sunan zai iya shiga cikin sunaye da ake ƙi mutum ya sama ɗansa, tunda sunan Malik na daga cikin sunaye na mala'iku. Maliku ko? Shi ne mala'ika mai tsaron wuta. Sannan Ridwan, mala'ika mai tsaron ina? Mai tsaron aljanna. To in dai har a haka ne, to ai kai ma sunanka Maliku ne, me za ka ce a kai? Ƙultu ya ce sai na ce la ya dukhulu, wannan sunan ba zai shiga cikin wannan ba. Saboda me? Li'annahu la ya ta'ayyanu lil malaki faqat, domin sunan bai taƙaita akan mala'ika kaɗai ba, bai taƙaita akan mala'ika kaɗai ba. Za ka iya cewa malikud dari, malikul dari, malikul fulusi, malikul nuqudi, malikul sayyarati da dai makamantansu. Ba zai zauna akan wannan abin kawai ba. Mai mallakan wa gida, malikul dari ko malikul baiti, malikul jawwalati wadda yake da wannan waya, malikul nazzarati wadda yake da wannan wato madubin ido, malikul khatami wadda ya mallaki wannan zobe da dai maka, malikun na'alaini wadda ya mallaki takalma da dai makamantansu. Ya ce ba zai zauna wai sunan kadai ya zauna akan me, akan shi mala'ika kadai ba. Na fata na fahimta. Sannan wannan suna suna ne wadda yake ishtiraki, yana ishtiraki, mutane da yawa suna me, suna wato abin nan haɗaka a kan shi. Allah maɗaukakin sarki malikul mulki ne, mamallakin mulki, maliki yaumiddini, mamallakin ranan sakamako. To anan kuma sai aka ce malakul mauti ko? Sannan kuma aka ce maliku. Hakanan kuma aka zo aka ce a'a, ai kai ma za a ce malikul fulusi, kai ne wanda yake riƙe da kuɗi ko mai kuɗi ɗin. Malikul kursi, kai ne mai wannan kujera. Malikul mimbari, yanzu in aka ce man huwa maliku mimbari masjidi Bilal, sai mu ce Imam Barkindo Jingudo. Waye ne mai wannan mimbarin? Shine Imam Barkindo Jingudo, shi nashi ne ko? Ba za a ce na Salihu Barau ba ne wannan, sai an tafi na Aisha sai a ce to shi kuma mimbarinsa kenan. An fahimci bayanin yan uwa? To wannan suna ana ishtiraki a ciki. Yace tunda ko ana ishtiraki ba zai shiga cikin wancan din ba. Fa in qulta, sannan in ka ce Ma hukmu tasmiyati bi sayyi'il al-asma'i? Menene kuma hukuncin kiran mutane da munanan sunaye? Munanan sunaye a haka kawai a sawa mutum wani suna, a'a Jungus, a'a Dungus, a'a wane ne, a'a waye waye, haka nan dai irin waɗannan sunaye. Sunaye ne waɗanda ba sa dacewa. Wani har ka tarar cewa sunan ma da ake kiransa da shi, sunansa na asali ya ɓata. Wannan sunan ne kawai inda za ka kira shi da wannan suna, to ba za ka ga ba za a yi abin nan ba. Wai wani ne ba yi da lafiya, ɗalibi ne a makaranta, ba yi da lafiya, sai ɗalibai 'yan uwansa suka zo za su gaishe shi. Sha Allahu sai suka samu mahaifinsa a waje. To ba su gane gidan ba, sai suka sunkuya suka gaishe shi. Sai ya amsa, suka ce su daga makaranta kaza suke, suna tambayan gidansu Chasko ne. Ya ce a nan unguwar kuma Chasko? Suka ce eh. Ya ce kai, babu Chasko a unguwar nan. Suka ce wani ɗalibi ne yana kaza, yana kaza, yana kaza, sai ya kira sunan shi, ya ce to Muhammadul Amin. Suka ce yauwa shi. Ya ce don ƙaniyanku ba Chasko na sa masa ba. To irin waɗannan abubuwa sai ka tarar cewa ba abu ne mai kyau ba, sunan mutum sai ya ɓata. Sannan kar ku manta, wasu suna ƙoƙari ne su siffanta kansu da waɗansu daban waɗanda ba musulmi ba, sai su kawo soyayya su sa a zukatansu game da waɗancan. Dalilin son waɗancan da ake yi, sai me? Sai a riƙa kiransu da sunan waɗancan ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum satud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum fa ahsinu asma'akum. Lalle ku dai za a kiraye ku ranar alkiyama da sunayenku tare da sunan iyayenku, don haka ku gyara sunanku. Wani za a kira shi wane kaza, sai a ce masa maye, ko wane maye, sai a ga cewa ya zama mai mayen ya zama, ko a ce masa boka, ko a ce masa aljani, wane aljan. Irin waɗannan duk suna nan. To irin waɗannan sunaye ba masu kyau ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya gyara sunaye masu yawa, sunaye masu yawa. Wani sunan an kawo suna ne na tsarkakewa, wani sunan bayi da kyau, bai dace ba mutum a kiraye shi da wannan suna ɗin. Sannan kar ku manta, duk wanda aka kira shi da wani suna, to sunan na binsa, sunan yana binsa. In dai mutum an kira shi da suna ba, wannan sunan yana naso. Duk abin da ka kasance tare da shi, to shi ne zai zauna a tare da kai, kuma ya yana so ya cakuɓa da kai. Don haka ne ba a buƙata irin waɗannan abubuwa ɗin, wato ka ci gaba ko da ta'amuli da su ko wani abu makamancin wannan. Ƙultu, sai ya ce, malam ya ce, inna zalika makruhun, a haka ɗin abin ƙi ne, ba a son sa, addini baya son wannan. Ana buƙata ne a kira ka da suna mai kyau, sunanka mai kyau a kira ka da shi, hakan shi ya fi kyau. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yakrahu sayyi al-asma'i, annabi yana ƙin wato munanan sunaye, yana ƙin su. Mislu, misalin harb. Harb, in aka ce harb shine yaƙi ko faɗa.
Wa murra, ko ɗaci. In aka ce wa mutum ɗaci, ko a ce da shi hanzala, duma. An ga duma dai ai ba ta da daɗi ai. In aka ko tsira ta yi kusa da randa, ruwan randan sai ya yi ɗaci, ba shiga ta yi ciki ba fa. To a kira mutum da wannan suna, kaga bai yi ba. A kira ka da cewa kai ɗin nan ɗaci, a kira ka da cewa kai ɗin nan duma ne, bai yi ba. Ba zan manta ba, akwai wani ɗan Rwanda, ɗakinmu ɗaya da shi a Saudiya a lokacin da muke karatu a can. Wato muna sharing yadda lamarin, yadda abin yake, su zaka shiga ɗaki, zaka shiga falo ne, a yi sharing falo, ɗakuna huɗu ne, kowa da ɗakinsa, amma za ku yi sharing na falo. Ana ɗaukan 'yan ƙasashe daban-daban sai a haɗa domin wato a cakuɓa da juna, kar a barka kawai da mutanenku, don in aka barka da mutanenku ba za ka iya abin da ake so ka iya ɗin. To shi wannan sunansa Marara. Marara, Marara. In aka ce Marara shine tsananin ɗaci da Larabci. Wata rana sai shi VC ɗinmu, irin kewayawa da yake yi, dama yakan shiga hostel, to yana faɗawa ɗakuna kawai. Inda ya shiga kawai haka sai ya shiga ɗakinmu. Da ya shiga ya same mu a falo muna zaune muna karatu, sai yake tambaya, ba mun gaisa da shi, sai ya ce, "Kai ya sunanka?" Ya faɗa. "Kai ya sunanka?" Na gaya masa. "Kai ya sunanka?" Ya faɗa. Shi wancan ya sunansa? Ya ce Marara. Sai ya ce, "In tambaye ka mana, Mararan nan da yarenku ne ko dai da Larabci?" Ya ce da yarenmu ne. Ya ce khalas. Ya ce khalas. Har zai tafi sai muka ce masa, to menene ya sa ya tambaye shi cewa da yarensu ne ko dai yaya? Ya ce saboda suna ne daga cikin sunaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙinsu. Duk wani suna wadda bai da kyau, to baya dacewa mutane su siffanta kansu da wannan suna ɗin. Ka siffanta kanka da suna mai kyau, sunan da idan aka kira ka kai kanka za ka ji daɗi, sunan da in aka kira ka danginka za su ji daɗi, sunan da ko ka mutu in aka kira 'ya'yanka da wannan sunan za su ji daɗi. Ba wai suna ne wadda in aka siffanta ka da shi to kai sai ka ji zafinsa, kai kanka ma sai ka ji zafinsa, ko wani abu mai kama da wannan. Malam ya ce intaha bayanu ma ahdathahu an-nasu fi babi amri zakati wa dhaba'ihi min al-bida'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al-uqala ila ala sabili al-ihsa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata nan bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora, ganin lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.